Ba ta yiwuwa yau 'yan majalisa suna zamne suna kallo, ko kuma su ke jefa wai a ce su ne aka zaɓa. Kai 'yan majalisa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi tunanin gobe za ku je gaban Allah, ku yi tunanin kuna da iyali, kuna da ɗiya, kuna da jikoki, kuma za ku bar musu tarihi. Kuna zamane kuna ji kuna gani, ku ke ba da ma goyon baya wani lokaci bayan al'ummar ga ku ta zaɓa. Ba a iya amshi muku haƙƙinku, ba a iya hana ku ku samu abin da kuke samu, amma kuna goyon bayan azzalumai suna zalunci, suna sai da ƙasa, suna sai da mutuncin ƙasa, suna cin amanar 'yan ƙasa, kuma kuna tayi daidai. Yau hau ya kai inda wai ku ne za a zuwa a ce eh an tambaye ku kun yarda a zo a yi mulkin ƙasa, a yi musu mulkin mallaka. Ina addininmu, ina mutuncin ku 'yan majalisa, ina mutuncin ku, ina addinin ku, ina asalin ku? Ku yi tunani, gobe za ku koma ga Allah. Ku ji kunya, ku ji kunya, ku ji tsoron Allah. Ku tashi ku nuna wannan abu ba alheri ba ne, kuma baya aihun ba zai yiwuwa ba a gama kai da ku ana cuta ma ƙasar nan. Bayan ku ake ɗauka lattizawa, kuna da cikakken inci yau duk abin da za ku cewa ba abin da za a yi da ku, domin ku ke da manda ta 'yan ƙasa, ku ɗan ƙasa suka zaɓa, su suka ce ku je ku kare mu haƙƙin. Amma yau kuna ji kuna gani kai co da ku ne ake tozarta mu wannan ƙasa. Ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa. Ku tashi, ku halka daga kwana. Ba zancen mu ne ke da iko ba ko wani ke da iko. Allah ke da iko kuma ya ba ku ikon ku yi magana. Ba za a yi muku komi ba, kenan bai kamata ba a ce yau kuna kallo ƙasar nan tamu tana shiga cikin wani hali. Kai 'yan ƙungiyoyi, kai soji, kai 'yan siyasa, mu ji tsoron Allah. Mu yi tunanin gobenmu, mu yi tunanin goben ɗiyanmu da jikokinmu. Mu tashi tsaye, Allah ya kama mu, mu ƙwato mu kanci incin mu, mu zama ɗiya mu ma da kowa yake ɗiya cikin duniya. Allah ya taimake mu, na gode.